Kin ɗauki watanni biki yi period ba? Sha wannan, bi iznillahi ta'ala za ki yi al'ada. Zan yi wannan bidiyo ne fi sabilillahi, sannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba 'yan Najeriya ladar mazansu da matansu. To na farko dai za ki nemi na'ana'a kamar yadda kike gani, duk da ni ban samo mai kyau ba, amma za ki nemi na'ana'a mai kyau sai ki same ta, sai ki nemi citta sai ki gurza ta ta zamanto kamar haka. Idan kika gurza citta sai ki ajiye ta gefe, sannan kuma sai ki nemo tafarnuwa, ma'ana garlic. Idan kika nemo ta sai ki ajiye ta gefe, ki ɓaɓɓalle ta ta yi ƴaƴa, ma'ana ki ɓare ta ɗai ɗaya. To in kika ga dama za ki iya gurza ta ko kuma ki daddanne ta kamar yadda kike gani haka. Inda wani abu sai ki daddanne ta. Ana nan sai ki ɗauko tukunyarki wadda za ki iya tafasa a ciki, ko da tukunyar shayi ce, sai ki ɗebo wannan citta 'yar madaidaiciya ki zuba, sai ki ɗebo wannan tafarnuwa ita ma sai ki zuba ta a ciki. Bayan haka sai ki ɗauko ruwa mai kyau mai tsafta sai ki zuba daidai yadda kike buƙata. Ana haka sai ki ɗora ta bisa wuta, kin ga kin sauke ta har ta dahu nan gurin, sai ki motsa ta ki tabbatar da cewa i tabbas ta dahu. Sai ki samu wani mazubi wanda za ki tace, sai ki tace ta a ciki, ki tabbatar da cewa ta huce, sannan ki riƙa sha. Ma'ana ki riƙa shan kofi 2 a rana, safe da yamma. Shi kuma kalan na biyun shine za ki riƙa ɗaukar wannan na'ana'ar kina saka ta a cikin ruwan zafin lokacin da kika sauke kika tace, ma'ana su huce tare. To bi iznillahi ta'ala wannan koda naƙuda ce za ta zuwa mace da sauƙi cikin salama kuma za ta haihu bi iznillahi ta'ala. Saboda haka kar ku manta da danna alamar subscribe da kuma alamar ƙaraurawa da like, domin da zarar an ɗora sabo ku gan shi direct bi iznillahi ta'ala. Muna godiya, Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya sa a dace. Mun gode.